Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal walada ko innal aulada mabkhalatun majbanatun. Wato ‘ya'ya da kake gani sukan sa mutum ya zama marowaci, kuma sukan sa ya zama rago, wanda matsoraci, rago. Ina ma'anar haka? Idan ka biye musu, malamai suka ce za su mai da kai marowaci, ka gagara yi wa danginka alheri. Akwai matar da za ta hana mijinta taimakawa addar shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ita ta san shi, tare suka yi wasan ƙasa da ita, ciki ɗaya suka fito, amma tana nema sai ta hana hiya musu alheri. Kuma a lokuta mabambanta da yawa, wallahi wasu matan sun yi nasara akan mazajensu ta hanyar hana su su yi wa dangi da 'yan uwansu alheri. Suna da dukiya, sun kai su agaza musu, sun kai su taimaka musu, sun kai su yi musu duk wani abu na ɗauke musu ɗawainiya, amma matansu a cikin gida sun hana su, kuma sun yadda sun hannu. Suna da yadda za su taimaki 'ya'yan dangi, su nema musu admission, su biya musu registration, su nema musu aikin gwamnati, su ba su jari, duk suna da wannan yanayin. Amma ɗabi'ar matansu da ɗabi'ar 'ya'yan da suka haifa ta juya su, sun zama marowata. Shine annabi ya ce innal aulad mabkhalatun. Yara da kuke gani suna iya mai da mutum marowaci. To haka kuma majbana, suna mai da mutum rago, ma'ana ya zamanto san 'ya'yan da ƙaunarsu da tunanin yadda za ka yi musu hidima kullum shine tunaninka. Duk wani abu da ake magana, ko na jihadi ko na maganar idan an farwa musulunci kai ma ka fito a yi ko a mutu ko a yi rai, sai ka ji ba za ka iya ba, saboda kana tunanin in ka mutuwa zai riƙe waɗannan yaran. Kai sai ka gaya mun waye riƙe ka har Allah ya kawo ka iwar haka. Kuma mutum da zake wannan tunanin za ka samu cewa baban shi da maman shi sun rasu tun yana ɗan shekara 7 ko 8. Tambayar da za ka yi mai irin wannan tunanin, waye riƙe shi har ya zo iwar haka shi da yake tunanin yau idan ya mutu babu wanda zai riƙe yara? To 'ya'ya suna mai da mutum rago, matsoraci,